أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله الداعي إلى سبيل الحق وإلى طريق المستقيم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, Juma'a. Yau muna 9 ga watan 2, watan Musulunci Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tashin shi daga Makan zuwa Madina shekara ta 1447, a 1448, wanda ya dace da 24 ga watan Julai, miladiya haihuwar Annabi Isa, bawan Allah Isa wanda aka turo shi gabanin Isra'ila, shekara ta 2026, 2026. Mun tara wannan farfajiya, wato ɗakin Allah, masallaci, don gabatar da nasiha ga 'yan uwa musulmai a cikin wannan littafi mai suna Ashmawi. Insha Allah ta'ala muna fata yadda za mu fara wannan karatu, Allah ya datar da mu barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan littafi na Ashmawi littafi ne wanda yana cikin littattafai na ainihin mazhaban Imamul Malik. Farkon farawa na cewa bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jinƙai. Ƙala shehu imamu, babban malami ya ce, wannan malami shugaba ne kuma al'alimin shi masani ne, al'alamatu kuma mai alamomi ne. Bayan yawan alamomin da yake da shi, ana kiran shi Abdulbari, shehi ne kuma wanda yake jagora na masani, mai yawan sani ne kuma mai suna Abdulbari Al'ashmawi, wanda yake da zama garin da ake kira Ashmawi, kuma mai bin ɗariƙa ne na Rufa'i. Allah ya rahama gare shi. Bayan haka, sa'alani balu asdiqai, sa'alani ya tambaye ni shashin wato masoya. Wayannan masoya shi ne ainihin wato wanda suke bin wannan mazhaba din, ke cewa lalai aiki wanda ya gabatar da shi cikin fikihu na mazhaba na ainihin Imamul Malik bin Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Fajabtu, kuma na amsa masa, ila zalika, zuwa ga wannan, rajiyan lissawabi, saboda ina ƙaunar lada. To wannan shine ainihin wato jibida na wannan karatu na yau. Insha Allah ta'ala za mu shiga babi na farko kuma mu yi bayana kan shi insha Allah. Ya ce babun fara'il wudu'i. Wannan babi zai bayyana mana farali na alaula.
Wayannan abubuwa a nawaqilil wulu'i, ga abubuwan da ke bata alaula, abubuwan da ke rora alaula, ya ce ilam, ka sani, wa Allah ta'ala, Allah zai maka gam da katar. Ya ce annan nawaqilul wulu'i, lalai abubuwan da suke warware alaula, ismaini, guda biyu ne. Abin da ke warware alaula guda biyu ne. Wayannan abubuwa guda biyun da suke warware alaula su ne ahadasu, kari. Iza ka ce kari, abin da ya shafi bauli, kari ne. Wannan bauli, idan mutum ya je zai fitsari, abin da ake so da shi shine in ya yi fitsari ba nan da nan zai tashi ba, sai ya yi kamar zai tashi aka yunkura, ya ɗan girgiza jikinsa kaɗan, ya ɗan dakata kaɗan kafin ya yi wannan tsarki da wannan ruwa. Kuma tsarkin na ana yi ne da ruwa mai kyau, ba ruwa wanda ya jirkita ba, ruwa mai kyau mai tsarki shi ake alaula, ake yin wato ɗahara da shi. To aka ce abin da ke wurin alaulan shine sun kasu gida biyu. Shi na aka ce a hadasu, kari, bauli shine kari. Ya ce wa sababul ahadasi, amma sababban karin kuma, ya ce fa'ammal ahadasu fahamsatu, sababban karin ɗin su kuma guda biyar ne. Salasatu minal ƙubuli, guda uku yana fitowa ne daga gaba, daga gaba ne yake fitowa. To gaba da yake fitowa da shi ɗin nan, guda uku ɗin nan shi aka ce wahiya, ita ce almaziyu, maziyi. Shi wannan maziyi bai fitowa sai dai idan mutum ya yi wasa da matansa, shine maziyi ke fito masa, ko kuma ya kalli mace sai sha'awa ya zo masa, ko kuma matansa ne ya yi wasa da ita, maziyi zai fito. To wannan maziyin idan matukan ya riga ya laula sai wannan maziyin ya fito, ko ta kallo ne kawai ya yi na mace sai maziyin ya fito don jin daɗi, to wannan maziyin da ya fito ya ɓata alaulansa. Sai kuma walwadiyu, wadi shi kuma bai fitowa sai wanda ya samu shekaru, kamar wanda ya tsufa, ya samu shekara kamar 70 haka, to wannan wadi zai fito masa. Wadiyin shi ma in ya fito a gaban namiji, shi ma ya ɓata mishi alaula. Wal baulu, da kuma bauli shine fitsari. Ya sake so idan mutum ya tafi zai fitsari, bayan ya yi fitsari ya kama alkalamin shi ya tatse ya girgiza, ya tatse ya girgiza, ya tatse ya girgiza sau uku tukun kafin ya tsarkin. Amma idan matuƙar bai girgiza alkalamin nasa ba, yana yin fitsari da tashin shi kawai sai ya tsarki, yana tashi fitsarin da ya rage a wandonsa, a abin nan kafan alkalaminsa zai zuba, ya zuba wandon kuma ya je sallah, bai da sallah, saboda ya ɓata mishi jikinsa. Kuma gashi na gani ya alaula ya je sallah da fitsari a jikinsa, wannan alaulan shi bai yi ba. Sai aka ce, mala ya ce wai sinani minad duburi, guda biyu kuma ina fitowa ne daga addubura. Wau ma su ne alga'idu, bayan gida shine kashi. Kashi ɗin nan da yawa ya zaka ce ma mutum bayan gida, idan ka yi, akwai yanda za ka yi bayan gida kana samun lada, akwai yanda za ka yi bayan gida kuma mala'iku su tsine maka. Dalili ba, idan ka shiga bayan gida na farko, kamin ka shiga ma bayan gidan sai ka nemi tsari da shedan. Shedan ɗin nan akwai shedan mata, akwai shedanu mata, akwai shedanu kuma maza. To idan ka nemi tsari da su ka shiga bayan gida za ka yi biya bukatanka, sai kai wannan neman tsarin shine Allahumma inni a'udhu bika min al-hubusi wal haba'isi wa min rijisi najasi wa min ash-shaytanir rajim.
Wannan addu'an shi ake kafin mutum ya shiga bayan gida. Ba kawai za ka shiga bayan gida yana guje ba. Idan ka shiga bayan gidan kuma, ana son ka karkata ne, nauyin jikinka ya fi ba da ƙarfi da gefen hagunka. Ba za ka rusuna ne a tsakiyar wurin bayan gidan ba. Idan ka ba da ƙarfinka a tsakiya, za ka yi ta nishi ne, bayan gidan ba zai fito ba. Amma ka ba da ƙarfinka da gefen hagu, za ka yi bayan gida cikin sauƙi. Sannan bayan haka ba za ka samu damuwa wurin bayan gidan ba. Ya sake so a ba da ƙarfi da gefen hagu idan mutum zai yi bayan gida. Bayan haka, idan za ka yi wannan bayan gidan, ana son ka samu hoge. Yanzu kuma ba mu samu hoge, sai mu samu mene? Sai mu samu toilet paper wanda Turawa suka zo da shi, wanda ake nannaɗe wannan, ana kiran shi toilet sheet, ko haka ne kuma nan? To wannan toilet sheet ɗin nan, in aka samu, za ka samu sai ka yanke shi. Bayan ka gabatar da tsarki wurin fitsari ke lokacin da kai bayan gida, ka fara gabatar da wurin fitsarinka na fitsarin da kai tukun, sannan sai ka ɗauki wannan takardan ka share bayan gida da shi, ka yar, ka sake yankawa ka share ka yar, ka sake yankawa ka share ka yar sau uku. Sannan ka wanke hannunka. Bayan ka wanke hannu, sannan ka wanke wurin bayan gidan. Amma ba haka kai ba, ka wanke bayan gida, kana fitowa za ka ji wari a hannunka. Domin mene? Ka dama hannunka da kashi, ka zo kuma ka yi sallah jikinka da najasa. Kaga sallar nan bai yi ba, saboda wannan kashi na jikinka. Ina ba ta fahimci ko? Bayan haka sai kuma warihu, shine iska. Ma'anar iska shine tusa. Ka zo za ka yi sallah, kana kan sallah sai tusa ya kama ka, kaka ci za ka matse shi ba, ka sake shi kawai fita, ka je ka canja alaula. Idan ka matse shi, akwai kafofi ta wurin hanyar gashi a jikinka. Wannan kafofin nan, tusan da ka matse shi zai fita ta wurin, kuma ko kai sallah baka da sallah. In ka matse shi, na farko za ga wurin ruku'u za ka yi shi a ɗame, za ka matse jikinka, ba za ka yi ruku'u da kyau ba. In ka zo wurin karatu ne mana Fatiha ko sura, za ka kana karatun suran nan, don kana jin wannan bayan gidan a tusan, sai kana yin shi sauri sauri, wai saboda mene? Wai kai maza maza kai da sallan, domin mene? Kai tusan ne sauko. To idan matukan baka yi ƙoƙari ka bar shi kawai ya fita ba, ka je ka canja da ba, kai sallah da shi, baka da sallah, alaulan ka riga ya warware. Ina fata an bance ni ko? Saboda ka wayannan abubuwa su ne wa'anda gaba ɗayanmu, idan ba mutum an nuna mishi yadda ake yi ba, zai yi ne kuma ya tashi je sallah, bai da sallah. An ake barin sallah shine tun daga wurin ɗaharan nan, wurin tsarkin nan da za ka yi na fitsari, a wurin ake barin ɗahara. Dama an ce wanda zai sallah ana son ya samu tsarkin jikinsa, ya zama yana da tsarki, tufafin da ya sa ya zama yana da tsarki, sannan da duma na zai sallah kansa, ko da duma ne ko buzu ne, shi ma ya zama mai tsarki. Amma idan wayannan gaba ɗaya ba su haɗu ba, to sallah ba bata cika ba, bi ma'ana sallah bai yi ba. Kai sallah jikinka ba tsarki, ka yi sallah wurin da ka zauna ciki ba tsarki, kai sallah tufafin da ka sa a jikinka ba tsarki. To kun ga wayannan abubuwan gaba ɗaya sai mun kiyaye su. Wani ma za ka ga ta ɓangaren abin da ya shafi ma bayan gidan, ya shiga bayan gida fa, yana bayan gida ne ba, sai ka ji yana magana da wani a waje. Wanda wayannan gaba ɗaya ba son mutum ya shiga bayan gida zai wanka ko zai bayan gida ya zama yana surutu. A'a, idan kana surutu, mala'ikun da suke tare da kai suna ganin ka'idar da abu bukatanka ne, domin lokacin da ka nemi tsarin nan zaka shiga nan, sai su nisance ka, saboda ba su son su ga mene tsirecinka.
To sai da zuwa ka shiga bayan gida, ko wanka ne kake yi ko kana bayan gida ne kawai ka fara surutu, suna zuwa suna ganin tsirecin ka, zo ce wani Allah tsine maka. To kun ga ana mai kwa samu lada sa samu tsinuwa, Allah ya sauke. Saka abin da ake so da mu shine in zaka shiga bayan gida, ana shiga bayan gida ne da kafan hagu. Shine ayi wannan addu'ar da na fara karantawa na farko: Allahumma inni a'udhu bika min al-hubusi wal haba'isi wa min rijisi najasi wa min ash-shaytanir rajim. Wannan addu'ar da ake yi kenan zaka shiga bayan gida, kafanka na hagu yana cikin bayan gida, na dama yana waje. In kuma za ka gama bayan gidan, irin abubuwan da na magana a yi bayani a yi tsarki da shi na ka gama, in za ka fita kafanka na dama yana waje, na hagu kuma yana cikin bayan gidan, sai ka ce gufranaka rabbana azhaba anil aza wa afani min bala'i. Domin bayan gida bala'i ne. Idan ka ce mutum bayan gida ya ji yaro suna bayan gida bai fito ba, akwai damuwa. Sa kai sake son a nemi tsari daga shaidanu maza da mata. In ba ya faɗan wannan da larabci zai ce, zai ka ce ina neman tsari daga sharrin iblisai maza da mata. Sai ka sa kafanka na hagu a cikin bayan gida in zaka shiga. In zaka fita kuma ka ce ka gode ma Allah da ya tafiyar maka da wannan cuta ya baka lafiya. Da Hausa kenan. Na to ina ba dan ban ko. To saboda haka wannan abubuwan dole sai an yi ƙoƙari an gwa matsayi almajirai domin a fahimci wannan abubuwan. Aka fahimce shi, to insha Allah ta'ala daga wannan zaka iya fahimci abin da zaka yi ta ɓangaren alaula. To za mu sake koma daga farko akan abin da muka yi insha Allah. Ya ce ƙala shehu, babban malami ya ce, al'imamu shugaba, al'alimu masani, al'alamatu kuma mai yawan alama, shine Abdulbari. An gane ko? Wannan shehi ne babba kuma jagora ne na musulunci, jagora ne na musulunci shi ma. Kuma bayan haka shi wannan Abdulbari shine wanda garinsa shine Ashmawi, wanda ake kira yake da zama ciki kenan shine Ashmawi a wannan garin. Kuma shi ɗinnan mai ɗariƙa ne na Rufa'i. An gane ko? Allah ya yi rahama gare shi, shi wannan Abdulbari ɗin. Ya ce sa'alani, ya tambaye ni, ba'alu asdiqai, shashin masoya. An gane ko? Ya ce ana mala na aikin da zan gabatar da shi, muqaddimatin abin gabatarwa din aikin da zan yi dina wanda zan gabatar da shi shine min fil fiqi, a cikin fiqihu, ala mazhabil Imam Maliki, akan mazhaban Imam Malik bin Anas dan Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Yace fa ajabtuhu, na amsa masa, ila zalika, zuwa ga wannan, rajiya, ina mai ƙauna, lissawabi, na lada. Yace babun nawaqil wudu'i, babi zai gaya mana abin da yake warware alaula. Wannan babin zai bayyana mana abin da yake warware alaula. Yace ilam, ka sani, wa Allah ta'ala, Allah zai maka gam da katar. Yace anna nawaqil wudu'i ismaini, lalai abin da yake warware alaula sun kasu gida biyu. Na farko ya ce ahadasu, ya ce kari. Naka ce kari, me kari? Shine fitsari. An gane ko? Fitsari na warware alaula. Ya sa ka ce ma za ka yi fitsarin, ka nemi ruwa mai tsarkin da za ka yi tsarkin da shi tukuna kafin kai alaulan. Saka fitsari yana da aibi a jikin ɗan adam. Da yawa mutane ba su damu ba. Wani za ga ya zo ya tsaya tsaye yana fitsari. Fitsarin da yake a tsaren nan Gaba ɗaya zai fanfatso mishi a wandon shi, zai fantsamo mishi a jikin shi. To ya fanfatso maka wando, kai baka san wurin da fitsarin ya taɓa ba, ka je kai sallah da shi, kaga baka yi sallah da tsarki a jikinka ba. Fitsari ya fi kashi aibi, domin an ce fitsari zan yi taɓi mutum a jikinsa, yana huda ƙashi, ya huda ɓargo je kwanta, ya huda ƙashi fata, bayan ya huda tsoka ya huda ƙashi ya je kwanta ɓargo. Idan mutum ya mutu yana kwance a kabari, sai ga wurin ya kama kama a ci balbal saboda aibin shi. Amma kun ga kashi, idan ka gusar da shi ya rabu da jikinka. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan fitsari ya taɓa ma mutum riga, zai yanka wurin ne daidai wurin da fitsari ya taɓa, to ya tsarka sauran rigan kenan. In ya sake taɓa gaba zai yanka, in ya sake taɓa gaba zai yanka. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai Allah ya kama mana abun cikin sauƙi. Aka ce idan ruwa ya zo, abin nan fitsari ya taɓe ka, daidai wurin da ruwa fitsari ya taɓe ka, in ka zuba ruwa mai tsarki ya ka tsarke wurin. In kuma rigan ne gaba ɗaya fitsari ya fantsama mishi, aka ce ka zuba, ka sa rigan gaba ɗaya ruwa mai tsarki. To kun ga tsarkin nan fa yana da abubuwa da yawa ba. Ko da iyayenmu mata za ga yara sun yi kashi, maimakon su fara gusar da wannan kashin da ruwa mai tsarki tukuna, amma da zuwa sai su ɗauki ruwan zanin nan da yaro ya kashi a ciki kawai gaba ɗaya su durmu ya sha cikin omo. To sun durmu ya sha wannan omo fa, har yanzu fa kashin bai rabu da wannan kayan ba, bai rabu da kayan ba. To saboda haka abin da ake so da mu shine fitsari a yi ƙoƙari a gyara yin tsarki. In baka yi tsarki da ruwa mai kyau ba, kaje kai sallah da fitsari a jikinka, baka da alaula. Kun ji abin da ke bata alaula kenan. Sai ce wa sababi ahdas, wa sababu ahdas, sababban kari shi na aka ce wannan sababban abubuwan da ke karin shi na aka lissafa su ɗin nan. Ya ce fa ammal ahdasu, amma kaga kari fa hamsa guda biyar ne, abubuwa sababai sababai guda biyar ne wanda suke bata alaulan din. Sai ce salasatu min alqubuli, uku daga gaba. Gaban nan shine maziyi ya fito maka, wahiya almaziyu, ita ce maziyi. Maziyin ya fito ya warware alaulan mutum. Shi na ce muku ko ka kalli mace ne kawai sai kai sha'awa, domin maziyi bai fitowa sai da sha'awa. An gane ko? In kai sha'awar mace kawai sai abu wani ruwa ya fito maka siriri haka mai yauƙi, ba mai kauri ba, ya ɓata alaulanka. Shi wannan maziyin ya fito ba za a yi wanka ba, sai dai kai mene, ka wanke shi kawai ka je kai alaula. Bubban shine mani. Mani ya fito shi sai kai wanka. Shi kuma mani ba zai fito ba sai ka sadu da mace, ko kuma kai mafalkin ka kwanta da mace, sai ka ji daɗin kwanciyar da kai nan, kana ganin kaman kawai kana jima'i da mace ne, to shine mani yake fitowa. To kun ga bambancin mazi kenan da mani. Shi mazi in ya fita shi za ka wanke wuri ne kawai, ba za ka yi wanka ba. Ina ba bambance ni ko? Mazin ya fito ba wanka, sai dai a wanke wurin da mazin ya taba kawai. In dai a wando ne taba, ka wanke wurin da mazin ya taba, ka wanke alkalaminka, shikenan ka tsarkake shi kenan, ba za ka yi wanka ba. Sai kuma walwadayu, wadi shi ma in ya fito shi ma ba za a yi wanka ba, shi ma wankewa za a yi, ba za a yi wanka ba, za a wanke shi ne. Shi kuma bai fitowa sai mene? Sai mutum ya yi kwana 2, ya samu shekaru tukuna wadi ke fitowa. Shi ma yana fitowa ina ne? A wurin bayan gidan ne abin shi, a abin a wurin fitsari ne shi ma wadi yake fitowa. Ina ba bambance ni ko? Sai kuma walbaulu, fitsari. Fitsari shi kuma ya fita wurin fitsarin shi ma ya bata laula. Wa isnani, guda biyu kuma mina duburi, daga dubura. Wa huma su ne algha'idu.
Shine bayan gida, kashi. An gane ko? Duk wani ce mishi bayan gida, ce to bayan gida yana shiga bayan gida, za ce malam ga bayan gida can. To kashi bi ma'ana bayan gida ya kama ka a dauji, da kai bayan gidan ba ruwa, sai ka tuna ai kai bayan gidan nan ba ka samu ruwa da kai wanke ba. Sannan kuma ai mene ka riga gama, sai ka tuna ai kai bayan gida ba ka wanke bayan gidan nan ba. Ina ba nan jin ko? Saboda haka wannan abubuwan da aka bayani a ciki sai ya kula ya kiyaye. Saka cewa riyu da kuma tusa shine hutu. Tusa shine hutu. Kana sallah sai tusa ya zo maka, to abin da kamata ka yi, ka sake shi kawai. Wannan tusa ka ce za ka daddame jikinka. In ma ka dame jiki, wallahi wurin ruku ba za ka yi da kyau ba. In ka dame jikinka gaba ɗaya, ruku na za ka yi shi a mammatse ne. Kuma alhali ana son kai ruku ne kowane gabobi ya miƙe a jikinka, wanda idan kai ruku na kai da ƙwarya bayan ka zai tsaya, ba zai faɗi ba. Amma kai ruku, wani zai ruku zai ga tafi su, in an yi ƙwarya zai faɗi, ba za ka daidaita bayan ka ba. To wannan tusan da ka abin nan, tusan da kake jina, sai ka matsa jikinka, sai ka je ka mammatsa shi ka kai. To ka sani sallan ka nan ya ɓaci, alaulan ma ya ɓaci. Abin sa ko ɓaci saboda mene? Ai ya riga ya fita. Kuka ce ai bai fita ta wurin da zai fita ba, ka matsa shi. To akwai kafofi na gashi a jikinka, ta kafofin gashin zai fita. Yana fita kuma shikenan, kana ganin kai sallah, wallahi sallan ka bai ba. Sai ka koma ka canja laulan nan tukun, ka zo ka fara sallan kuma daga farko. In ma kana ganin kana bin jami ne, a Allah ya gani kana son ka samu ladan jami ne, amma shaidan bai bari ka samu ladan jami'in ba. Tusa ya zo maka, sake shi kawai ka fita. Eh, ka saki tusan kafin ka matsa shi, wallahi ko ka je kai sallah baka da sallah. In ka bi jami ma kai asara ne kawai, sallan bai karbu ba, duk baka da zargi a jikinka. Ka bar sallan kurun ka fita. In an yi da sallan ka zo ka yi naka. In kuma ka samu wani sorokoyi ne, ɗaya ne ko biyu, ana idarwa sai ka zo ka cika ta abin da ka tsere maka da shi, ya ka ci kenan kawai. To amma da yawa wa'yansu ba haka ake yi ba. Wai mutum wai saboda kai da jami'i ba, gashi ya tusa ba, amma sai gaba da sallah da suta. To ina kuma ina sallah kuma? Ai rudu kenan wannan. Yasa ko gani limamai idan suna sallah, idan liman alaulan shahararwa sai miƙa hannu, ba zai waya baya ba ba. Ya sake son sahun gaba yi jama'a da suke da kula da abin da ake a sallah, almajirai. Idan liman alaulan shahararware zai juya, ba zai juya baya ba, zai miƙa hannu kawai, duk wanda cafke shi kawai sai tura shi gaba. In ya tura shi, liman zai fita da wancan ƙofa. In ya fita da wancan kawai, kai kuma za ka gina abin da liman din ya yi ne. In ya yi fatiha ne, kaga kana ta yana fita kawai sai ka ci gaba da sura. Ina bara ban jin ko? To haka za ka bi ya zama wanda suke sahun gaban na hankalin sa abin da liman ke yi. Saboda gudun haka, liman ya kama ka ya ja ka, kai kuma ka san za ka gina ba, sai kai ka tura wanda kake gani fi kai ilimi, sai ka tura shi ta gaban kawai. Amma ya ja ka, kai kuma ka toke ka kuma baya, shi wannan bai sa abin da yake ciki ba, kaga sallah gaba ɗaya zai rubuce kenan. Allah ya sauke. Lokaci yayi ko? Kamar Allah za ka Allah abin nan kwada mai kyau, Allah ka ba mu lada. Wani muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. To أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل
Sai a wannan na gama karatu shi ne.
Akwai ɗan tambaya wa mutane.
To Allah samu sani. Na'am.
Ni ne za a Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar yadda yake a cikin tsari, har da cewa saura minti 4 malam ya kai gaban karatun shi, ya kamata ya tsaya a 7 ne da minti 40, amma alhamdulillah tun da an zo gaba, muna godiya malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Abinda malam ya faɗa ya zama daidai, Allah ya tara mu a cikin lada baki ɗaya. Abin da ya zama to kuma na tuntuɓe harshe, Allah ya gyara mana da harshen mu. A yanzu lokaci ne na tambaya.
Tambaya kamar yadda muka sani kala biyu. Ɗaya daga cikin karatuttuka da malam ya gabatar, ɗaya kuma outside ɗin karatu. Minti 10 muke da shi na tambaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Tambaya na shi, mutum ne yana aikin wahala, sai mani ya fito mishi a irin wannan lokaci din ba ta halin jima'i ko wani abu ba, ya hukunci shi?
Game da